من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci na wannan talata, talata 17 ga watan Ramadan, 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, ila inda sanuwar ta gaba ta sha ruwa ne, daidai da 19 kenan ko 19 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Muna wannan masallaci na harabar Sabana Bank a wannan titin Ahmadu Bello a garin Sokoto, inda muke haɗuwa a wannan marance domin karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya muna muwafaka da abin da yake daidai da ikhlasi. Allah ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu jagoranci da dukkan taimakawa ta kowace fuska a wannan aiki. Allah ya karɓa muna. Muna cikin Suratun Nahal, mun kwana aya ta 29, za mu tashi ta 30. Wa qila lil ladina taqaw.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ba da labarin matsiyata shaƙiyai 'yan wuta, Wayanda idan aka tambaye su me Allah ya saukar, sai su kauce ma gaskiya, su ce wai tatsuniyar mutanen da ce aka saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya faɗi kuma sakamakon da ya tanadan musu, shine na shiga azaba tun daga nan duniya da lokacin da suka shiga kabarinsu, kuma ranar tashin kiyama su fuskanci azaba mafi tsanani da walakanci. Sai yanzu kuma nan yau ya dawo ga maganan wato masu arziki, 'yan aljanna. Allah ka azurta mu da wannan albarka. Su kuma idan aka tambaye su me Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me suke cewa? Allah ya ce wa qila lil ladina taqaw, kuma aka ce ma waɗanda suka ji tsoron Allah, suka bi dokokin Allah, ma za anzala rabbukum, me Allah mahalicinku ya saukar ga annabinsa, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qalu khaira, sai su ce alheri ne Allah ya saukar. Ai anzala khaira, sai su ce Allah ya saukar da alheri. Ai rahmatan wa barakatan liman ittaba'a, Allah ya saukar da rahama da albarka ga duk wanda ya bi wannan wahayi da aka saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amana bihi, kuma ya imani da shi. To shine sai Allah ya kuma faɗi sakamakon su. Lillazina ahsanu, ga yana ga waɗanda suka kyautata ayyukansu a keɓance, fi hadhihi dunya, a wannan duniya, suna da mi hasana, suna da kyakkyawan sakamako a nan duniya. Wanda suka aikata aiki suna da kyakkyawan sakamako a nan duniya. Kaga kenan idan mutum ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya aikata ayyukan alkhairi a nan duniya, to Allah ya mishi alkawalin tun daga nan duniya zai ga mai kyau. Allah ka azurta mu da haka. Wala darul akhirati khair, kuma lalle gidan lahira wallahi shi yafi. Sakamakon da Allah zai ba su kuma a lahira yahi wannan da zai ba su a nan duniya. Sannan ya raba ya yaba ya ce wala ni'ma darul muttaqin, kuma ma dalla da gidan masu takawa, wayanda suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ya daidai da waccan aya ta suratul Nahl, a wadda kenan gaba kenan, duk sura guda ce, wadda Allah ce man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ce man amila salihan, duk wanda ya aikata mai kyau, min zakarin, namiji ne, au unsa, ko mace, wa huwa mu'min, alhali sharadi yana da imani, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce sakamakon shi na farko za mu raya shi a nan duniya rayuwa mai kyau, rayuwa mai natsuwa, rayuwa mai kwanciyar hankali, zai samu natsuwa a zuciyarsa a nan duniya. Kaga shine daidai da wannan. Na'am, daidai da wannan aya da muka karanta, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, shine fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sannan ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Sannan za mu saka musu ladarsu da mafi kyawun abin da suka aikata a gobe lahira kenan. Wannan ita ce fassara da Hafiz Ibn Kasir yayi da al-Imam al-Qasimi da wasu malamai na tafsiri, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Saboda haka sai zama wannan hasana yana da alaka ga wannan lilladhina ahsanu, kamar yadda fi hadhihi dunya yake da alaka ga lilladhina ahsanu. Saboda haka kyautatawar a nan duniya aka yi ta, ita ma hasana ɗin nan duniya take. Wayansu kuma suka ce a'a, lillazina ahsanu fi hadhihi dunya yana ga waɗanda suka kyautata aiki a wannan duniya, suna da hasana, kyakkyawan sakamako a lahira, wato aljanna kenan. Sannan kuma wala darul akhirati khair, kuma gidan lahira shi yafi. To kaga wannan fasara ita ce shi wannan malami yayi, wato Sa'ad Yusuf Mahmud Abu Aziz. To amma in ka lura wacce ita ce za ta fi shiga insha Allah, tun daga wannan aya Qur'ani ta goyi bayanta. Sannan kuma idan ka lura zai zama shi zai kauce mata kirari, domin an ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wannan hasana kyakkyawan sakamakon a lahira ne. To.
To gashi kuma an ce wala darul akhirati khair. Kaga an sake tikirari kenan. Saboda haka lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wanda suka aikata aiki mai kyau a nan duniya to suna da kyakkyawan sakamako a nan duniya. Wala darul akhirati khair, kuma sakamakon lahira da za su samu yahi wannan da aka ba su a duniya. Wannan ya daidai da wani hadisi kuma tabbatacce wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kafiri idan ya aikata alheri a nan duniya sai a bashi abincin da zai ci ya canye, shi kenan an sallame shi. Amma wanda ya imani idan ya aikata mai kyau a nan duniya, Allah zai bashi arziki a ciki a nan duniya kuma ya bashi sakamako a lahira. Kaga zillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, sai ce wala darul akhiratu khair wala ni'ma darul muttaqin. Ma huwa darul muttaqin? Kaga zai yi tafsirin sa. Wannan shine tafsirin Qur'ani bil Qur'ani kenan. Allah da kansa ya faɗi abu sai ya fassara shi. Wala ni'ma darul muttaqin sai ce shine mi? Jannatu adn.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Wannan darul muttaqin shine jannatu adan, shine aljanna zama wadda an shiga an zauna kenan babu fita. Wato jin daɗi ne wanda bai karewa kenan har abada. Ba wai ba a hita ko ina ba ne, a'a, ana zuwa wasu wurare, ana ziyarar juna, ana zuwa ganin Allah, ana zuwa cin kasuwa ranar Juma'a. Da wannan kuma yawon da za a yi cikin aljanna, ita kanta gidan naka ta ishe ka yawo, domin gidan naka kai kadai da ni ni kadai ya yake? Arduha ka ardis samawati wal ard, faɗinta kamar sama da ƙasa. To kaga duk yawon da mutum ke yi duniya ya ne, ina za shi? Saboda haka gidan naka ya ishe ka. Kai Allah, akwai yalwa, akwai arziki, akwai abin bayarwa. Allah ka ba mu rahamaka. Jannatu adanin yadkhulunaha, suna shigarta, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramun nan guda huɗu suna yawo, suna gudana a cikin su. Lahum fiha ma yasha'un, suna da abin da duk suke so a cikinta. Kamar yadda bayanin jiya da ya gabata akan jannat, Malam Sheikh Salih Usaimin yake cewa Allah yana cewa jannat saboda aljanna ba kala guda bace. An fahimta ko? Wato saboda aljanna akwai kala huɗu da ya ambata cikin Suratul Rahman. Ya ce waliman khafa maqama rabbihi.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Can gaba kuma sai ce wa min dunihima.
ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allahu akbar. Kaga nan ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya ji tsoron matsayin gamuwa da Allah mahaliccinsa ya bi shi, yana da aljanna guda biyu. Sai ya faɗi wato irin kalolin abin da ke cikin su. Fihi ma min kulli fakihatin zawjan.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Ka gani, ya faɗi cewa cikinsu kowane kayan marmari akwai shi kala biyu. To can gaba sai ce wa min duni
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Kaga a can sai ya ambace wa min dunihima jannatan, banda wa'ancan aljanna guda biyu akwai wasu koma bayan su aljanna guda biyu. Ga biyu ga biyu, nawa kenan? Kaga huɗu kenan. To wurin kayan marmarin sai nan sai ce fihi ma min kulli fakihatin zawjan, kowane kayan marmarin su guda biyu ne, nau'i biyu ne. Amma wannan ita ko sai ce fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman. Sai ce fakihatun, kaga ɗaya kenan, wa nakhlun wa rumman. Ka gani, haka nan waje 'yan matan su nan ce fihinna qasiratu tarf.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ka annahunna.
كأنهن الياقوت والمرجان.
To wannan na wannan aljanna ta farko guda biyu, sai ce a cikin aljannonin nata, a cikin gidajen na aljanna akwai qasuratu darf, Akwai 'yan mata da idon su bai kallon kowa sai mazajensu, masu takaitaccen gani ga mazajensu kawai, wanda wani mutum ko aljani bai taba shafan su ba. Sannan in ka same su ka gan su kamar yaƙutu ne, fi ka annahunna al-yaqut wal marjan, haka suke fes fes fes, wato masu tsananin haske da kyawu kamar wani yaƙutu da marjan. Amma wayancan sai ce fihinna khairatun ko hisan.
فيهن خيرات حسان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ya suke kuma?
حور مقصورات في الخيام.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Su malami da mai sunna.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Kaga su ma dai yan mata akwai su, amma akwai bambanci. Wayancan da aka faɗe su kasiratu ɗarf, sai nan kuma aka ce fihinna khairat, akwai zababbun yan mata hisan masu kyawu. Amma wancan kai tsaye ma kasiratu ɗarfi aka ce musu. Sannan kuma sai ce musu hurun makasuratun fil khiyam, su ma 'yan mata ne masu hasken idanu, an keɓance su a cikin hemomi. Akwai bambanci ko akwai bambanci? Amma wancan ka annahunnal yaqut wal marjan, wannan kuma makasuratun Fil khiyam.
في الخيام.
Saboda haka amma su ma dai lam yadamithunna insun qablahum wala jan. Idan ka dibi ayoyin, abubuwan da Allah ya tanada cikin wayancan jannatan na farko sun wuce wayannan da matakai masu yawa. Saboda haka dukkan su kaloli daban-daban ne, kuma ko ina akwai guda biyu. Saboda haka shi yasa yake cewa jannat. Amma mun samu bayanin guda huɗu, mai yiwa sun wuce haka, mai yiwa iyakar su kenan, wallahu ta'ala a'lam. To muna fata Allah ya bamu madaukakiyar nan, cikin na farko farkon nan mu samu mu shige cikin wayannan, Allah ya bamu.
آمين.
Allah ya ce jannatu adanin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'un. Kaje wani abun da ya raba duniya, daɗin duniya da na lahira. Wanda ya shiga aljanna suna yana da duk abun da yake so duka. To duk abun da kake so wa ke da shi dama? Allah ke da shi, kuma ya alƙawalin zai bayar. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khadara ala qalbi bashar. Akwai abin da ido bai taba gani ba, kunni bai taba ji ba, zuciya ba ta taba auna shi ba, bai taba fada cikin tunanin mutum ya ce ga yadda yake ba. Saboda haka duk abubuwan da ake faɗa mana ana kwatanta su ne da abin da muka sani, amma duk yadda muka ji labari, labarin ya wuce nan da daɗi da ni'ima. Allah ka azurta mu da wannan ni'imomi. Allah subhanahu wataala ya ce kadhalika yajzillahu almuttaqin. Haka Allah yake sakan kawa masu taqawa. Yajzillahu kulla man amana bihi wattaqa wa ahsana amala. Haka Allah ke ba da sakamakonsa ga duk wanda ya kyautata aikinsa, ya ji tsoron Allah, ya bi dokokinsa. Don haka jama'a, duk wani abu da muke yi duniya, daɗi kuma muke nema. To daɗin na duniya bai da tabbas. Don haka yadda muke sadaukar da kai wurin neman abin duniya, to ai ga abin da ya fi cancanta mu sadaukar da kanmu da rayuwarmu da dukiyarmu da lokacinmu wajen neman sa, shine aljanna. Kadhalika yajzillahu almuttaqin. Su waye muttaqin?
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم.
Na'am.
يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Wayannan masu takawa, allazina tatawaffahumul mala'ika, su ne dai wayanda mala'iku idan suka zo karɓar rayukansu sai su same su ɗayyibina, suna mutanen kirki, suna masu tsalkakakkiyar aƙida. Domin aƙida akwai ɗayyiba, akwai kuma khabisa. Akwai aƙida kyakkyawa, akwai mummunan aƙida. Akwai mai aƙida wanda yake shi musulmi ne, ya yi imani da Allah da dukkan rukunan imani, ya kuma tsaya a kansu, baya haɗa Allah da komai a cikin ibadarsa. Sannan kuma wajen ibada akwai ibada tayyiba wanda ya riƙe ta yana cikin wannan sifofi. Akwai kuma ibada wadda take garwaye da bid'o'i wadda ba ta shiga cikin ɗayyiba. Haka nan akwai mu'amala kyakkyawa ɗayyiba wadda aka tsare gaskiya da riƙon amana.
Akwai kuma mummunar wato mu'amala wadda take garwaye da cin amana da zalunci mu. To duk wanda ya tsaya ya gyara aƙidarsa ta zama lafiyayya, ya gyara ibadarsa ta zama lafiyayya, ya gyara mu'amalarsa ta zama kyakkyawa, to shine mala'iku za su cin mashi ɗayyiban. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala shi mai kyau ne, bai karɓa kowane aiki sai mai kyau. To wanda kuma ya aiki mai kyau shi ma zai zama tayyib. To in aka je ran nan Allah zai bambance ɗayyibina da khabisina. Wayannan at-tayyibuna su ne wayanda mala'iku idan suka ci musu suna ɗayyibina, ɗahirina min shirki wa danas wa min kulli su, tsalkakakku daga shirka da daudar zunubi da kowane mugun aiki. Yaquluna, mala'iku suna ce musu salamun alaikum. Kun ga sallama mai nau'i wadda ba ta da alifun da lamun dama, ko dai assalamu alaikum ko salamun alaikum. To mala'iku za su yi masu sallama. Tusallimu alaihimul mala'ika, mala'iku idan suka zo karɓar rayukan suna yi musu sallama. Wa tubashshiruhum bil janna, kuma sai musu albishir da aljanna. Allah ka azurta mu da haka. Mutum dai mutuwar shi ta zo kawai ya ga mala'ikan mutuwa ya zo ya ce assalamu alaikum, barka da arziki ne, yau kai kan alhamdulillah rayuwarka ta yi kyau, yau ka gama wahala, duk wata wahala da ake ce wahala ka gama ta, ka shiga cikin jin daɗi da ni'ima na har abada wanda babu iyaka. Barka da arziki, albishirinka da aljanna, Allah ya baka aljanna. Allah ka ba mu wannan ni'ima. Sai su ce musu udkhulul janna, ku shiga aljanna. Ana maganar lokacin mutuwa ne fa, sai gashi ana ce musu ku shiga aljanna. To shine wasu malamai suka ce ana nufin su shiga kabari su sha ni'imar kabari kenan kafin ranar tashin alkiyama, ko kuma suna musu albishir ne akwai aljanna zuwa ranar tashin kiyama. Bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa fi duniya, a duniya, min salihat, na ayyukan alkhairi na kware da kuke yi. Saboda haka kowanne yana iya shiga ai, domin mumini ya mutu za sha ni'ima cikin kabarinsa, ana buɗe masa kabarinsa iyaka ido iyaka gani, sannan za a kawo mishi aikin ya siffantu da mutum na abin nan kyakkyawan mutum ya zauna ya taya shi hira. Za a haska kabarinsa, za a kansasa ya sha kanshi ga kabarinsa, za a nuna mai gidansa na aljanna, za a nuna masa gidansa na wuta inda bai imani ba. A ƙarshe a nuna masa gidansa na aljanna, a ce masa zauna nan ka yi bacci kwanciya irin ta ango da amarya ranar farko ta haɗuwarsu. Kaga kenan ya shiga cikin ni'ima tun daga cikin kabarinsa. Sannan kuma ranar tashin kiyama ya je ga wannan rauhun wa raihan. Allah ya ba mu wannan arziki. To wannan shine sakamakon wayanda suka yadda da wahayi da Allah ya saukan mu annabawa, musamman annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yi aiki da shi. Allah ya azurta mu da wannan alkhairi. To sai kuma Allah ya tambaya.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce hal yanzuruna, akwai abin da shin suke jira? Ma'ana su kafiran can da ba su yi imani da wahayin Allah ba, ma'ana ba abin da suke jira illa an ta'tiyahumul mala'ika, face kawai suna jiran mala'iku su zo musu masu karɓar rayukansu, wanda za su cire musu rayuka. Kafiri da ya zauna nan duniya bai yi imani da Allah ba, zaman da yake yi zaman banza ne kawai yake yi, domin duk abin da yake yi bai da amfani gare shi bayan mutuwar shi. Ƙarshe kawai zama ne yake yana jiran ranar mutuwa, kuma ranar mutuwa ba ta da alheri gare shi. Allah shi kare mu da kafirci. Aw ya atiya amru rabbik, ko kuma al'amarin Allah mahaliccinka ya zo, wato na yin azaba gare su wanda zai sauka a gare su na a nan duniya, kamar a kashe su in jihadi ya tashi, ko kuma wata musiba ta Allah ta zo ta same su a nan duniya. Wa qila al muradu yawm al qiyamati wa ma yu'ayinunahu min al ahwal, ko kuma abin da ake nihi amru rabbik, abin da ake nihi ranar tashin kiyama, wato abin da za su haɗu da shi na tashin hankali da firgici. Allah ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, haka na gabaninsu suka aikata na kafirai.
Wayanda suka wuce kahin na yanzu su zo na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma sun yi zaman banza a duniya, kamar irin mutane Annabi Nuh, wayanda annabin sai musu wa'azi shekara 50,000, amma ba a samu muminai cikin su ba sai yan kaɗan. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Yan kaɗan suka yi imani da shi. Duk zaman da suka yi a rayuwarsu shekara 50,000 ana musu wa'azi, ba su amfane su da komai ba. To don haka zaman da suke yi kawai suna jiran ranar gamuwa da mala'ikan mutuwa ne. Allah shi kare mu daga wannan taɓewa. Wa Allah ya ce wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba da ya karɓi rayukansu, aka karɓi rayukansu cikin wannan wahala da musiba, bi ta'azibihim wa ihlakihim, ta azabtar da su da yayi da zai yi a lahira, da halakar da su da zai a nan duniya, saboda ba su bi abin da ya aiko da shi ba. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai su sun kasance kawunan su ne suke zalunta, su suka cici kawunan su saboda aikin su ne ya nuna a kai su ga wannan sakamako. Menene aikin su? Shine shirka da kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana da yan uwa guda biyu. A can Suratul Baqara Allah ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce hal yanzuruna, ko akwai abin da kafirai suke jira a zaman da suke yi haka a duniya? Illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamam, ba abin da suke jira illa suna jiran Allah subhanahu wata'ala ya zo musu a cikin inuwoyi na giragizai, wato ranar da za a zo a yi hisabi kenan, kamar yadda ya ce kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم.
Yayi, barakallahu fikum. Kaga Allah subhanahu wataala ce idan aka wato dandake ƙasa dandakewa, idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, kuma Allah mahaliccinka ya zo zuwan da ya dace da shi, alhali mala'iku suna sahu sahu. Wato rana ce da za a haɗu kowa da kowa yana nan, da mutane da aljannu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da kowa da kowa an haɗu gaba ɗaya halittun Allah. Mala'iku su kewaye kowa da kowa a haɗu ranar da za a yi hisabi. Wannan rana za a zo da jahannama, za a zo da aljanna, za a zo da komi da komi, a nuna ma kowa aikinsa a yi hisabi. To shine Allah zai zo a wannan wurin fi zulalin minal gama, a cikin inuwoyi na girgije. Wannan Allah kaɗai ya san irin wannan zuwa da zai yi, amma wajibi ne mu yi imani da cewa dai me zai zo shi Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yasa na jawo aya kenan don in haɗa su mu fahimci wani abu. To a nan wannan ta Suratul Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai ce aw ya'tiya amru rabbik. Ba abin da suke jira illa face mala'iku su zo ko al'amarin Allah. Kaga nan mun samu zuwan mala'iku da zuwan al'amarin Allah. Waccan ta Bakara mun samu zuwan Allah da zuwan mala'iku. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah fi zulalin min al-gamami wal mala'ika. Allah zai zo, mala'iku za su zo. Yanzu mun samu abu nawa kenan? Zuwan Allah, zuwan mala'iku, zuwan al'amarin Allah. Yawa, to wasu malamai suka zo an ya'tiyahumullahu ɗin nan sai su ce amrullahi. An fahimta ko? To suna iya za su ce to ai gashi nan a nan ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik. Sai ce don haka can da aka ce zuwan Allah, duk inda aka ce zuwan Allah to ana nihin zuwan al'amarin shi ne. Wato ba su yarda da cewa Allah zai zo ba kenan. To bari mu je ta suratul An'am, insha Allah za ta raba gaddama. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك.
Yawma ya'ti.
يوم يأتي بعض آيات ربك يقول الذي يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
La yanfa'u nafsan. Fantadhiru.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Allahu akbar. Kaga nan Allah ya haɗa abubuwan guda uku duka. Hal yanzuruna, shin abinda akwai abinda suke jira? Ma'ana babu abinda suke jira illa an ta'tiyahumul mala'ika, face sai dai mala'iku su zo. Me aikin mala'iku? Karɓar rayuka. Aw ya atiya rabbuka, ko Allah mahaliccinka ya zo. Me aikin Allah in ya zo? Hisabi. Aw ya atiya ba'du ayati rabbik, ko wasu ayoyi na Allah su zo, wanda ayoyin Allah su ne da aka ce asharatu sa'a al-kubra, su ne alamomin tashin kiyama manya-manya. Wannan kuma amru rabbika aka ce azaban Allah ko kuma tashin kiyama. Saboda haka kowanne da ma'anan shi, babu wanda yake zama matsayin na wani. Zuwan Allah daban, akwai abin da zai yi ran da zai zo. Zuwan mala'iku daban, akwai abin da za su yi lokacin za su zo. Zuwan amru rabbika daban, akwai abin da zai faru. Zuwan ayatu rabbika, ba'du ayatu rabbika daban, akwai abin da zai faru. Yawma yati ba'du ayati rabbik, to ranar da wasu sashen ayoyin Allah za su zo, wato manya-manyan alamomin tashin kiyama, kamar zuwan Dajjal, kamar dawowa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar fitowar rana daga ina? Daga yamma zuwa gabas, inda za a rufe ƙofar tuba. To wayannan manya-manyan asharatu sa'a idan suka zo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Duk rayuwar da bata zama mai imani ba kahin wannan lokacin, ko ta yi aikin alheri kahin wannan lokacin, idan ta yi imani ran nan bai amfaninta, idan ta aikata alheri ran nan bai amfaninta, idan ta tuba ran nan ba a karɓa, idan ta yi imani ran nan ba a karɓa shiga musuluncinta. Ana buƙatar ka yi aikin alheri kahin wannan alama ta tashin kiyama ta ƙarshe ta zo. Idan ta zo, komi ya dakata, mai imani ya shiga ya tabbata mai imani, mara imani ya tabbata mara imani, babu canjin gida daga nan, lokaci ya ƙure. Allah shi kare mu daga hasara. Saboda haka ashe kenan jama'a, ayoyin nan kowanne tana akan aikinta. Zuwan Allah subhanahu wata'ala dama ai zai haɗu da bayan shi. Ai duk kowa ya san cewa akwai muqamu yau mai qumun nasu ko lirabbil alamin.
يقوم الناس لرب العالمين.
Kowa ya san akwai da za a tsayu gaban Allah. Ko da cikin magana mu, cikin mu'amala muna cewa bari ai za mu gamu da Allah, ko ba an mutum ya ga an cuce shi sai ce bari sai mun gamu wurin Allah, za a raba gaddama, za a yi kaza, za a kwato mun haƙina. To shikenan kuma sai ka ce baka daina zuwa ba. Yana zuwa tun da ya ce zai zo, kuma hadisi ya tabbatar da haka ingantacce. Illa zuwan Allah daban, zuwan mu daban, ba irin zuwan mu nan wurin tafsiri bane, ko ba haka bane? Shi ya zuwan shi yake wannan kuma shi ya sani, amma imani da shi ya zama mi? Ya zama wajibi. Wannan cikin babin aqida ne ta sifatullah wadda ahlus sunna suna tabbatarwa. Wannan kuma shine aqidar musulmi na gaskiya. Allah ya tabbatar da mu. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik. Babu abin da suke jira a rayuwarsu face jiran mala'iku su zo su karɓi rayukansu, ko al'amarin Allah ya zo na azabar su ta duniya ko azabar su ta lahira. Allah ya ce wa ma zalamahumullah ko kazalika fa'ala allazina min qablihim. Haka wayanda suka riga su a zaman duniya na kafirai suka yi abin da suka yi. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. So sai ya ce
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce da lokacin yayi fa asabahum sayyi'atu ma amilu, sai abin da suka aikata mummuna ya same su, a uqubatu kufrihim wa takdhibihim, azabar sakamakon kafircin da suka yi da karyatawar da suka yi ma annabin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma ya sauka a gare su na azaba mai radadi, shine abin da suka kasance suna yi na izgili, wato a nan duniya a rayuwarsu. Yaskharuna minar rusul, domin suna manzannin Allah izgili, suna ce musu masu tatsuniya, suna ce musu makaryata, suna ce musu 'yan sihiri da sauran kalmomi na batanci ga manzanni ko wakilan manzanni masu da'awa akan musulunci.
Idza tawa'aduhum bi iqabillah, duk lokacin da aka gaya musu akwai azaban Allah, sai su ce in gaskiya ne a yi ta yanzu yanzu. Allah shi kare mu daga ɗabi'arsu. To sai Allah ya ce:
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Ga wata hujja kuma da kafirai suke bayarwa wadda take bata shiga ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wata gaskiya ce aka garwaye ta da ƙarya, sai ta koma ƙaryan kuma. Wa qala alladhina ashraku, mushrikai sun ce, wato su ne kuffaru Quraish, kafiran Qurayshawa da aka ƙure hujjarsu akan bautar gumaka, suka ce lausha Allahu, inda Allah ya so, ma abadana min dunihi min shay, ai da ba mu bauta ma kowa ba wanda ba shi ba. Wannan bautar gumakan da suke yi, suka ce ai Allah ne ya so su yi haka nan, Allah ne ya ga dama suka yi. An fahimta ko? Suka ce nahanu wala aba'una, da mu da iyayenmu da kakanninmu, inda Allah bai so ba, bai ga dama ba, ya za a yi mu shirka mu bauta mu wani wanda ba shi ba? Wala haramna min dunihi min shay, kuma da ba mu haramta duk wani abun da koma bayan abun da ya haramta ba, da ba mu haramta komai ba daga cikin abubuwan da muka haramta wanda annabi ke cewa ba daidai ba ne, kaman da Allah ya ce ma ja'alallahu min bahiratin wala
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام.
Wannan suna cikin abubuwan da suka haramta a zamanin jahiliya. Sai su shiga wata raƙuma, in ta samu siffa kaza ba a cinta, kamar in ta haifi ɗiya maza kaza, shikenan an yanta ta, ba a yanka ta, ba a komi da ita, ta zama ta gumaka. Ko kuma a ce wannan raƙuma ta shekara kaza, ko raƙumi ya shekara kaza yana barbara, don haka in yanta shi ya zama na gumaka, ba a cin shi. Ko wannan irin dabba kaza, in ta samu abu kaza, shikenan ta zama ta gumaka, ba a ɗora mata kaya. Ko kuma wannan mata ke ci maza ba su ci, ko maza ke ci mata ba sa ci. Wannan dokokin da suka samu dabbobinsu ko kuma kayan gonansu, su ce idan aka zo ɗiba, wanda duk ya faɗi, wato ga na Allah ga na gumakansu, wanda ya faɗa cikin na Allah ana iya ɗaukowa a ba gunki, amma na Allah in ya faɗa cikin na gunki ana iya ban gunki, amma in na gunki ya faɗa cikin na Allah sai a ce to wannan kuma a dawo mai da abin shi, ai shi talaka ne, ai shi Allah mawadaci ne. To wannan dokokin da suka sa ma kansu wurin abinci da nama da sauran dabbobi, sai suka ce annabi ya zo ya ce musu to wannan duka ƙarya ne, ba bai dace da shari'ar Allah ba. Sai suka ce to ai Allah ne ya kaddaro suka yi haka, inda Allah bai ga dama ba suna yin haka? Ya za ka ce musu ba Allah ya kaddaro haka nan ba? Ah, inda Allah ya so da kowa bai zama musulmi ba. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Allah ya ce inda Allah ya so, ya ga dama kenan, don irin wannan fasara shi da Allah ya ga dama ya fi. Da Allah ya ga dama, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da duk wanda ke duniya duk sun imani, da ba a samu wanda ya kafirta ba. To wannan mashi'a ta kaddara ce, cikin babin kaddara haka yake. Da Allah ya ga dama da kowa ya shirya, da ba mai sabon Allah. Kuma Allah ya yi wannan mun gani ai. Akwai mala'iku gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ga dabbobi na an yi su, su ma ba su san ma me suke yi ba. Ga itatuwa na an yi su, ice inda aka tsaye da shi ya tsaya ko bai tsaya ba? Bai zuwa ko ina. To kaga kenan ashe in Allah ya ga dama yana iya mu kamar itace, kowa kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Ko in ya ga dama ya yi mu kamar mala'iku, kowa ya rayu yadda Allah ke so, ba zai yi sabo ba. To duk wannan ɓangaren kaddara ne. To ita kun babin kaddara, Allah ya ce kowa kai ya sa mai baki a nan. Wannan alƙadaru ƙudratullah. In ana maganar kaddara to ba magana bayi ba ce, magana ce tashi. Yana da ikon yayi kuma ba haka yayi ba. Amma menene yake hukunta mu da shi? Shari'a.
Almashi'a ash-shar'iyya, babin shari'a. Allah ya aiko manzanni, ya aiko littafai, ya faɗi abin da yake so, ya faɗi abin da baya so. To da wannan yake hukunta bayin shi. To ka saki wannan layi ka dawo babin kaddara ka ce kai hujja da shi, ai Allah bai ga dama ba, ai da ban zama kahiri ba. To kai aka yi maka hujja da wannan kana yadda? Yanzu misali wani ya zo ya cimma shagon kai, kana jira ya baka kuɗi sai ya wuce, ka kamo shi, ya aka yi? Ya ce wallahi Allah ya kaddaro in haka. Za ka ƙyale shi ya wuce? Oho, kai yanzu baka yadda a yi maka hujja da kaddara ba cikin harakar ka, shi Allah za ka yi mai hujja cikin nashi iko. Ko kuma zo ya kwashe kamari, in ka yi magana ya ce wallahi kaddara ce, inda Allah bai kaddaro ba yana marin ka, ai Allah ne ya kaddaro ya mare ka. To shi kenan sai a yi ta hujja da wannan. Inda za a yi hujja da wannan rayuwa za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Mutum ya zo aljihun kawai ya sa hannu ya ɗebo kuɗi, shi kenan sai ka yi magana ya ce wallahi kaddara ce, yana da wata lalura gida ne, an kaddaro min wata kaddara. Ko ka aiko ma wani kuɗin biyan sadakin ka, kana Lagos ka yi tauna kulla ka ɗan haɗa yan kuɗin sadaki, shi kenan sai ya je ya ce fa ne ya kashe. Sai ko da zaka jira a sa rana sai ya ce wallahi wata kaddara ta gitta. A shi inda kaddara ake hujja da ita da ba sai mai taimaka mu haka ba. Duk wanda ya mare ka ba za ka yi magana ba, duk wanda ya taka ka ba za ka yi magana ba, duk wanda ya taba kayan ka ki ƙyale shi, saboda mi? Haka za sha Allah. Wannan cikin mashi'a ta Allah ne. To yadda ka san a wajen tamu rayuwa ba za mu yadda da irin wannan kaddara ba, to haka nan wurin shari'ar Allah ba a yi mai hujja da kaddara. Saboda haka Allah ya ce wa qala allazina ashraku, mushrikai sun yi wani kwanton bauna, suna tsammanin za su tsallake, wai lausha Allahu, inda Allah ya ga dama, ma abadana min dunihi min shay, inda bai ga dama ba ai da ban bauta mu kowa ba in ba shi ba, wala aba'una, da mu da iyayenmu, kakanni da iyaye, wala haramna min dunihi min shay, kuma da ba mu haramta duk abin da muka haramta ba wanda shi bai yadda da a haramta shi ba. Sai Allah ya ce kazalika fa'ala allazina min qablihim, haka nan na gaban su suka yi wannan aikin, suka yi hujja da kaddara, suna tsammanin za ta hishe su, wannan kuma bata hishe su ba. Sai Allah ya ce fa hal ala rusuli illa al balagul mubin, akwai abin da ke kan manzanni in banda isar da sako bayyanannen isarwa? Allah ya riga ya bayyana hanya ta aljanna da hanya ta wuta, aikin gaskiya da aikin ƙarya, ga tauhidi ga shirka, ga sunna ga bid'a, ga haram ga halas. Kuma ya ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Kaga man sha'a ɗin nan mashi'a ce wace iri? Shar'iyya ce. Cikin babin shari'a aka baka zaɓi, amma cikin babin kaddara baka da zaɓi. Cikin babin shari'a an baka zaɓi, in ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka yi kafirci, amma an tanadi mi? Inna a'tadana
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Mun tanadi wuta ga azzalumai, su ne wanda suka kafircin nan suka yi shirka. Eh, su kuwa wanda suka yi imani fa, innal ladzina amanu wa amilus salihat.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
A hito hili akai inda abin ya hito hili. Kanat lahum, na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
To ka gani, wanda ya kafircin can an ce ga wuta, wanda ya imani ya yi aiki mai kyau ga aljanna. To saboda haka sai ka zaɓi ɗaya. To shikenan sai wanda ya yi imani ya yi aiki mai kyau, Allah shi daidaita shi da wanda ya kafirci ya yi aikin barna? Ba ya daidaita su, wannan ba adalci ba ne. Saboda haka a wannan fage nan ne ake magana. To su suna so su ce wai kafircin nan da suka yi da shirkan nan da suka yi da wannan dokokin da suka sa na ƙarya, wai abun ai duk Allah na so, inda bai so ai da ya hana su, ai yana da ƙarhi, me yasa ya ƙyale su suke ta yi? Sai ya ce musu fa hal ala rusuli illa al balagul mubin. Mun aiko da manzanni ko ba mu aiko ba? Sun gaya muku ko ba su gaya muku ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo muku kuma kun gan shi tun zamanin da ake wannan magana. Ya gaya muku wannan abubuwan bautan, ya bayyana muku ba su ci, ba su ji, ba sa gani, Ba su iya komi, ba su iya kawo muku komi, ba sa iya kare muku komi, amma kuka dage kuka tsaya a kai. Wannan tsaurin kai ne. Ba magana cewa an ƙyale ku ne kuna yi ba, a'a, ba tilasta ku yake yi dole ku shigo addinin musuluncin ba. Shi wannan addinin an ba da shi akan zaɓi. In kana son aljanna ka zaɓe shi, in ba ka son aljanna ka zauna layin wuta. Sai aya ta gaba Allah ya ƙara hito da magana, ya ce mi?
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kuma haƙiƙa mun aika da manzo cikin kowace al'umma. Saboda haka mun tsaye da hujja akan kowa. Wannan shi zai ƙara sa mu gane muhimmancin da'awa jama'a, mu tashi tsaye mu isar da saƙon Allah duk lungu-lungu inda bai kai ba, domin Allah bai son ya kama wani ya ce bai ji ba. Shi ita ce magana uzurin mutum kawai kenan a wurin Allah. A zo ya ce wallahi shi ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba mu ga wani mai wa'azi ya zo ba, mun rayu har mun mutu ba mu ga wani mai wa'azi ba. To wannan Allah ba zai kama su ba. To saboda haka yake son a isar da saƙon shi, wanda ya karɓa to ga sakamakon shi, wanda bai karɓa ba ga sakamakon shi. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce ba mu azabtar da wasu al'umma, wasu mutane, sai mu aiko da manzo. To wannan manzo namu a manzancin shi zai ci gaba ne har ƙarshen duniya. Kuma ya ce al'ulama warasatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman walakin warasul ilm. Malamai su ne magada annabawa. Wasu manzannin da suka wuce sun ban manzanni ne bayan su, annabawa da suke isar da saƙonsu, saƙon addininsu da littafinsu, kamar irin su annabi Musa. An yi annabawa da yawa da suka ci gaba da isar da saƙon shi. To su shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne manzo cikin al'ummarsa, amma sai aka ba shi dama a samu malamai su tsaya kamar annabawan bani Isra'ila din can, sai su ci gaba da isar da saƙon da ya bari. Saboda haka yake cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aika da manzo a cikin kowace al'umma, an ibudullah, da cewa ku bauta wa Allah. Saƙon da yake faɗa musu kenan. Wajtanibu dagut, kuma ku nisanci bautar dagut, shine duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Mutum ne, aljani ne, gunki ne, shedan ne, boka ne, mugun malami ne, mugun mai gida ne, mugun miji ne, ko mugunyan mata ce, duk wani kuɗi ne ko mulki ne, duk abin da aka bauta mai sa aka yi shirka ya zama dagut. Saboda haka Allah ya ce a bashi. Manzanni sun isar da sako ko ba su isar ba? Sun isar da sako. Sai Allah ya ce faminhum man hadallah. To cikin wayanda manzon ya zo musu ko wakilan manzo suka zo musu, akwai wanda Allah ya shiryar da shi. To kaga kenan nan babin kaddara kenan, wato da manzannin suka zo wani Allah ya taimake shi ya bashi shiriya ya karɓa. An fahimta ko? Wa minhum man haqqat alaihi dalala, a cikin su akwai wanda bata ta riga ta tabbata a kansa, dama bai da rabon karɓa, sai aka zo kun bai karɓa ba, kuma za a kama shi ne da wannan rashin karɓan ba da waccan kaddarar ba. An fahimta ko? Sai Allah ya ce fanzur, ka duba ka gani, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yadda ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Don haka wannan wuri shi yasa wayansu da yawa sun ɓace. Ya za su yi su haɗa kan wannan magana, a ce an ƙaddaro mutum ɓata, an kuma shar'anta mishi dokar da ita ce ake son ya yi. Saboda haka wayansu nan suka shiga rudu, aka samu wayan suka ce a'a, kai duk wanda ya ɓace shi ya ɓadda kanshi, ba ruwan Allah, ɗan ƙadariya kenan. Wayan suka ce a'a, duk wanda ya ɓace Allah ya ɓadda shi, shi kuma ba ruwan shi, ‘yan murji'a kenan. Saboda haka su suka ce kawai mutum kamar gashin kaza ne da iska, idan iska ya zo zai ja shi yadda ya ga dama ne. Don haka in mutum ya yi zina Allah ne ya sa shi, in mutum ya yi shirka Allah ne ya sa shi, babu ruwan shi, Allah ne ya yi komi. Sai su yi ta hujja da ayoyin kaddara, su kuma wance sai su yi ta hujja da ayoyin shari'a. Ahlus sunna su suka tsaya tsakiya, mun yadda da kaddara, kuma kaddara babin wato wani abin na ikon Allah ne. Ya ce la yus'alu amma yaf'alu Wa hum yus'alu. Ya ce fa'alul lima yurid. Allah cikin babin kaddara ba a yi mai tambaya don me ka ɓadda ne, ba wanda ya sai mai wannan tambayar, domin shi ke da kayan shi. Don me ka shirya da wani, ba wanda ya sai shi wannan tambaya, shi ke da kayan shi. Amma ina ake magana babin shari'a, wanda ya aiki mai kyau ga sakamakon shi, wanda ya aiki mara kyau ga sakamakon shi. Yadda muka san mu ga namu rayuwa ba mu yadda mu yi hujja da kaddara ga wanda ya taba haƙƙin mu, to shi ma wurin Allah ba a sami shi baki a wurin. An fahimta ko? To kuma nan ne matsira ga dukkan mai rabon tsira. Duk wanda ya shiga ciki yake zai wata magana a ciki, zai ma Allah hukunci, to zai zama dan uwan shedan ne. Allah ka tabbatar da mu akan imani ingantacce. To fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin, ka duba ka ga ƙarshen wato masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kimar arziki na rabon imani. Saboda haka jama'a, shiriya rabo ne daga Allah, tsayawa akan gaskiya rabo ne daga Allah. In kaga ka samu haka, kai ta godiya ga Allah, kuma kai ta roƙon Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya. Wanda kuma ya ɓace, kai ta masa addu'a, kuma kai ƙoƙari ka gaya mai gaskiya dan kai ya je ya ce ma Allah bai ji ba. Wannan shine aikin da Allah ya ɗora muna, kuma shine abin da za mu rayu a kai, da shi za mu mutuwa. Barakallahu li wa lakum walhamdulillah. Barakallahu li wa lakum walhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muhammad Sani Adarawa Kwantagora kenan ya jagorance mu cikin awa guda ga abin da muka saurara. Muna addu'a Allah saka mu malam da Allah rama da alkhairi, Allah sa mu fa'idantu mu amfana daga abin da muka saurara. A yan wajiban musulmi, kwanakin watan Ramadana suna tafiya. Yau ga shan waye gari 18 ga watan Ramadan. Allah albarkaci rayuwar kenan. Abin da ya rage muna bai kai abin da muka yi ba. Muna fata Allah sa mu dace. A game da gidauniyar marayu, ana na ana ƙara tunatar da 'yan uwa wannan aikin alkhairi na jin kai da hidiman marayu da ake fata a taimaka. Nan a gabanmu kusan turame ne guda 20 ko ranka ne na.
To alhamdulillah, masha Allah.
A injiniya na Jelani Shehu Wurno shi ne ya kawo ɗannan turame, ga sunan a gabanmu.
Allahu akbar, Allah ya saka mai da alkhairi.
Da marayu mata guda 20.
Masha Allah.
Tasa gudunmuwa ga jin kai.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Na'am.
Allah ya ƙara albarka.
Na'am, amin suma. Muna fata kuma jama'a za su gaba da wannan. A insha Allah, in Allah ya muna yawancin rai, gobe Laraba ake fatan cewa a fara wannan aiki daidai sanda taimako ke shigowa kuma ga al'umma insha Allah. Ba Laraba ba? To, Jibi Alhamis.
Alhamis.
Insha Allah.
Allah ya kai mu lafiya.
Muna da bako a cikinmu wanda ya kawo ziyara ko ba rasan da malam kenan, to bana kuma ya kawo ziyara, shine sarkin kudun Adarawa takanas. Ga munan tare da shi basarake, sai a taso a gaisa da jama'a kuma a rufe mu da addu'a.
Gobe ne insha Allah za a yi na wanda za a gabatar a nan. Ai shi ne an ce a to ai to ba shi ka zo na haɗa maka da ai sai ka sake.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، ‘yan musulmi, ina gabatar mana da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, makaɗaici mai rinjaye, wanda bisa kaddarawarsa da ikon shi ya bani dama ni sake kawo ziyara a wannan majalisi.
Daga Adarawa.
Na tafsirin Alƙur'ani na.
Daga Adarawa ko?
Daga Adarawa. Na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa a wannan farfajiya ta titin Savannah Bank da ke nan cikin birnin Sokoto. A dama ita Sokoto mun san cibiya ce ta daular Usmaniya. A duk wanda zai zo Sokoto da haraka ta ilimi, to sai dai ya jaddada abin da ya cimma cikin Sokoto, saboda dama cibiya ce. To saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah ya kaddara ce Ɗan Adarawa zai sami kanshi a cikin waɗanda za su zo su yaɗa sunna ko su ci gaba da jaddada ta a cikin birnin Sokoto, garin Mujaddadi Shehu Usman bin Fodiyo. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan. Muna kuma godiya ga dukkanin shugabanni na wannan ƙungiya ta mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tun daga kan shi shugaba na jiha, Malam Awal Suleiman Romo, da kuma mataimakin shugaban malamai kenan, duk a cikin malamai da umara, da kuma makaddashin daraktan agaji, da dukkanin 'yan agaji da nake gani suna kaiwa suna komowa, da dukkanin jami'an gwamnati da suke nan, 'yan kasuwa, da sauran bayin Allah da muke halarta wannan bagire domin sauraren Alkur'ani mai girma. Allah ya sanya sakamakon wannan aiki ya kasance gidan aljanna gare mu.
Bayan godiya ga can ta ƙasa, can ta ƙasa.
Na'am.
Bayan godiya ga can ta ƙasa.
Bayan kuma godiya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a matakin ƙasa kenan, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Masha Allah.
Malam Kabiru Gombe ke cewa ƙaramin tsuntsu Babban gida, amma dai yanzu kan ya zama babban tsuntsu.
da babban gida. Gaskiya ga.
Fata Allah shi kara min jagora.
Amin.
Babu shakka kun san shugabancin Sheikh Abdullahi Bala Lau shugabanci ne da ƙungiyar Izala ba za ta umarciwa da shi ba. Tun da aka kafa ƙungiyar Izala, ba a taɓa samun ci gaba a ƙungiyar Izala ba face jagoranci shi na kankanin lokaci wanda an ka samu na ci gaba ya ɗara wanda aka samu a baya. So waɗanda suka gabace shi da shi duka muna musu fata alkhairi. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, shi da duka waɗanda suke mara mishi baya domin ganin wannan aikin ya ci gaba da wanzuwa a cikin ƙasa har ma da wajen ƙasa gaba ɗaya. A kai kuma malam da na ziyarce ka a nan, kai ma muna yi maka fata alkhairi.
Barakallahu.
A samun kanka a cikin wannan aiki yanzu kake bayan cewa al'ulama'u anbiya.
warasatul
Kenan mutum ya sami kanshi a cikin wanda ke yi ma addinin Allah hidima, abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Lalle wajibi ne kama a kare ma Allah subhanahu wataala godiya da dukkanin malamai ga sunan doktoci da farfesoshi tare da kai, kuma suna zamne suna sauraron karatu daga bakin ka. Allah saka musu da alkhairi. Ga babban mai gida nan na Sheikh Abubakar Ladan da Rigani, ga kuma babban limamin masallacin Sheikh Kuduku, Abubakar Mahmud Gumi da ke nan cikin birnin Sokoto, ga kuma badakaran ga Malam Hussein Adamu Duru. Duka dai muna muku fata alkhairi, Allah ya saka muku da wasu cikin alkhairi. A yan uwa musulmi, ina so in faɗi wata magana guda ɗaya. Don Allah, don girman Allah, matsayinmu na waɗanda muke kiran kanmu ahalus sunna, don Allah kada mu kasance ahalus sunna a baka, mu kasance ahalus sunna a aikace. Duk inda aka same ka matsayinka na ahalus sunna, ka sani kai abin koyi kake. Duk inda aka ce wannan ahalus sunna ne dan Izala, wallahi hadda abin da Allah bai haramta mishi ba in yayi, wani zai ga ya an kai haka wani haka. Saboda kai da an gane ka, an ga wanda yake akan daidai. To don Allah, yadda muka karɓa sunan ahalus sunna sunance, mu karɓa sunan mu na ahalus sunna aikatance. Ban mancewa wata rana muna tafiya da Malam Abubakar Giro cikin mota za mu je Kano. Yake ce min shi abin da yake tada mishi hankali, inda za a kirawo ɗan Izala wanda ya karɓa sunan shi da ɗan Izala, a ce ya zo shi shirka, ya ce wallahi ba zai yi ba, sai in bai san shirka ba. Inda za a ce shi zo shi bid'a, ba zai bid'a ba sai in bai san abin nan bid'a ne ba. Ya ce amma ciwon mu ba mu da gaskiya, ba mu da amana, adalcin mu yayi karanci. Saboda haka wallahi akwai buƙatar mu gyara. In wa an je lahira ba Allah cewa zai to ku ahli sunna ya Izala ku je aljanna, laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab, man ya'mal su'an Wallahi yujza bihi.
yujza bihi.
Saboda haka akwai buƙatar mu gyara. Allah shi ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Halin da kuma ƙasa take ciki, Allah shi kuran yi mana abubuwan da muke gani cikin damuwa.
Amin.
A karanta salati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Basarake kuma malami na karkashi na kenan. Muka ji abin da